Sannan kaga yazo ya kafa tutar Isra'ila, wai zai ɗauko 'yan Isra'ila su zama su suke bawa Abuja tsaro. Wannan abin yana da haɗari, ina gaya muku gaskiya, wallahi azim yana da haɗarin gaske. In aka tafi a haka za a cutar da mu. Kiran da nake yi, ina Malam Ɗahiru Usman Bauchi, kayi Muslim Muslim ticket. Shugaba Bala Lau, Allah ya maka rahama ya ƙara ma jagoranci. Kai tsayayye ne, mun sani. Akwai Sheikh ɗan uwana masoyi Malam Kabiru Gombe, da duk wani wanda ya yi Muslim Muslim ticket, duk da waɗannan ba su fito sun sarraha me suka yi ba, amma abin da nake zato shi suka yi. Kai kaddara ma ba Muslim Muslim suka yi ba. Akwai Malam Sani Yahaya Jingir, malamin da ba ka tsoro kenan. Duk kalmar da take bakinsa ta gaskiya haka zai faɗa, taima daɗi ko kar taimaka. Wayannan ku haɗu ku je Abuja, ku kaɗai kun isa, ku wakilanmu ne. Duk abin da kuka ce mu kuma a nan mu yi, za mu yi wallahi, ko za mu mutu. Ku je Abuja ku samu Tinubu ku ce yanda Nasiru El Rufa'i bai cancanta ba, yanda Dr. Isa Ali Pantami bai cancanta ba, Wike ma fa bai cancanta ba. Kuma ku ce yau kuke so zuwa gobe a sanar an cire Wike daga Abuja a kawo wani asa. Abuja arewacin Najeriya ne, ba kudu bane. Su je su bashi Delta, bai dame mu ba. Su bashi Delta can, bai dame mu ba. Sai masa ma minista na shugaban kiristocin Najeriya, bai dame mu ba. Abin da ya dame mu a yankinmu, ya hau kujera ya mana iko. Wannan zai daɗe yana damun mu, zai daɗe yana damun mu, kuma ciwo ne da za ku ji mana. Ma dama kuna da kwaɗayin ƙuri'ar mu ta nan gaba, billahi allazi la ilaha illa huwa, sai an sauke Wike. In ba haka ba, lallai babu wani batun Muslim Muslim ticket. Kuma duk wanda ya munafunci musulmai akan wannan, da Ubangiji zai tsaya. Ma dama ba a cire Wike daga Abuja ba, to fa wallahi ƙarya ake akan maganar Muslim Muslim ticket. Ya za a yi ma Muslim Muslim ticket ta tabbata ga Asiwaju Ahmad Bola Tinubu, ga Kashin Shatima, a ce ministan Abuja kuma ƙasar gumin arne? Da wani dalili? Da wace cancantar? Ai bai kamata a ce a wannan kujerar ba musulmi ne a gurin ba, bai kamata ba. Da haka addininmu ba maganar wasa ba ne ba. Kuma an nuna mana yanzu ta wani ɗan uwa ke cewa kun ce Muslim Muslim ticket, ya ce hajji yanzu ta koma miliyan 4 da wani abu. Lokacin Buhari ana magana miliyan 2 da ɗan kaɗan, yanzu har ta kai miliyan 4 da wani abu. To wani sassauci? To shi Muslim Muslim ticket da wai da me ya zo ne ma? Ya kamata a gyara wannan. Mu ba ma san a zo muna faɗar wani abu na gwamnati, bal ma muna son wannan gwamnatin ta Muslim Muslim ticket. Allah ya sani, shi sa ma muka zaɓe ta, saboda muna son ta, muna ƙaunarta, muna kuma ƙaunar shi kansa mataimakin shugaban ƙasa. Amma wallahi ba za mu lamunci wannan abun ba, ba za mu yadda da wannan ba. Iya abin da muke so shine a cire Wike. Ko da za a kawo arne a ajiye a kujera Abuja, to a ɗauko wanda bai taɓa cin mutuncin musulmai a baya da nan gaba ba. To da ba za mu taɓa yin magana ba. Da bai nemi rigima da mu ba, mu ma ba ma rigima da shi. Amma ya nemi rigima da mu, mu ma muna rigima da shi. Ka kore mu a garinka kuma ka zo garinmu ka zame mana minista kuma na Abuja? Haba da Allah, haba da Allah, ai sakarcin yayi yawa. Muna kira zuwa ga shugaban ƙasa da mataimakinsa ya ji wannan saƙon ya fahimta. Shine wannan mutumin da kuka sa, ba shi a shakhsiyarsa wai in person shi in person muke ki ba, a'a, aqidar da take zuciyarsa ce ba ma so. Sannan muna so ai adalci, ai balance. Pantami ya zama minista, eh, ko ba haka bane ba? Pantami ya zama me? Kuna so ko baka so? Pantami ya zama me? Nasiru El Rufai ya zama me? Wannan wakilanmu ne, mun yarda da su. Amma haka kawai a daina mana hankali, babu wannan maganar, wallahi wallahi babu ita. In Allah ya yarda, da izinin Allah, Wike sai ka bar Abuja, da izinin Allah sai ka tafi wallahi, insha Allah. An baka tafi ba kuwa, lallai wallahi akwai matsala. Matsalar shine wallahi ba ma son su. Za mu dawo kuma mu daina binku saboda ku yi mana adalci ba. Tsammanin da ya sa muka zaɓe ku, za ku yi musulunci adalci.
Za ku yi musulmai adalci, shine dalilin da ya sa muka zaɓe ku. Addinin mu ko mu yana gaba da duk abin da za mu samu na duniya. Allah, duk abin da za mu samu mu bawa addini matsala, Allah ka tsine wa abin kar ya zo gurin mu. Musulunci yana gaba da duk abin da za mu samu. A ajiye batun wani abu ko ma me, a'a, wannan mutumin ya adawa da mu. Na tabbatar kuma a shekaru irin na Kashim Shettima da Bola Ahmed Tinubu ya kamata su fi ni gane wannan abin da nake faɗa. Ya kamata su fi ni gane wannan. Mutum ya ce baya son mu, mu ba ka san almajiri ma ka ce ba ka son mu katsana, ko ba ka ba ne ba? Almajiri ka ce ba ka son mu katsana. Wannan yaron ƙarami a cikin mu in ya dame baka alƙawari a musulunci, to mu ma mun baka. Bayan da za a yi kuma ka zo ka ce a ai Allah ya riga ya faɗa mana, ya ayyuhal ladina amanu la tattakhizu bitanatan min dunikum la ya'lunakum khabalan. Sai mai Allah ya ce waddu ma anittum qad badatil baghdha min afwahihim wama tukhfi suduruhum akbar qad bayyana lakum al-ayati in kuntum taqilun. Allah ya ce me? Ha antum ulai tuhibbunahum wa la yuhibbunakum wa tu'minuna bil kitabi kullihi wa idza laqukum qalu amanna wa idza khalaw abdu alaykum al anamina min al ghayz mutu me qul mutu bi ghayzikum inna Allaha alimun bi zati sudur. Kaga babu wani wanda zai daina mana hankali. Allah ya ce ya ayyuhal ladhina amanu, ya ku wanda kuka yi imani da Allah da manzansa, ya ku wanda kuka yi me imani dawa da Allah dawa da manzan Allah, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Menene bitana ƴan uwa? Rigar ciki singileti ba ita ce take taba asalin naman jikinka da tsoka ba, ita ce bitana. To Allah ya ce la tattakhizu bitanatan min dunikum, kar ku riki wasu su zama ƴan cikin ku ƴan sirri. Shine asalin maganar, wanda za ku yi sirri da su, wanda za su zama aqrabun nas ilaikum, wanda za su zama za ku kulle ƙofa ku shawara da su, wanda za su mamaye wata babbar kujera taku. Allah ya ce kar ku yadda ku riki wanda ba naku bai hau wannan gurin. La tattakhizu min dunikum bitanatan min dunikum, la tattakhizu bitanatan min dunikum. Wallahi al'azim, ko in ka bawa arne a irin wannan tsarin na musulun musulun ticket kujera Abuja daidai yake da ka saba wa umarnin Allah a wannan ayar, domin ka ɗauki bitana wanda me min dunikum. Allah ya ce la ya'lunakum khabalan ay fasadan wa idraran, ba za su taɓa rage muku ba su wa'annan abin da zai rusa ku da abin da zai cutar da ku. Menene ma a gaba? Waddu ma anittum. Allah.